Shiri mai zuwa muku nan gaba a Gaskiya Plus. Zamantakewa. Shiri mai
Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da sake saduwa a nan Gaskiya Plus akan shirin nan namu na zamantakewa. Kamar yadda kuka sani, jagoran wannan shirin yar uwarku Hajiya Rahama Umar Sanda. Tare da ni a cikin gida ina da baki guda biyu da za mu yi maudu'u da su a yau. Ina da Hajiya Zaliya, wadda ƙwararra ce wurin ba da bincike akan mata da kuma ba da shawarwari akan aure. Hajiya Zaliya, muna miki barka da zuwa.
Barka ka.
Sannan muna da Alhaji Ahmad Sa'id, wanda shine founder of Jello Foundation na Ghana. Alhaji, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To, kamar yadda muka sani, yau mun ɗauko wani maudu'u ne akan zancen aure, aure wani irin aure. Bincike ya nuna cewa auren nesa yana kawo matsaloli da yawa a cikin gida, akan rayuwarmu, akan lafiyanmu da dai sauransu. Sannan kuma yana kawo matsaloli a cikin gidajenmu da kuma cikin garuruwan da muke ciki. Mun samu labari cewa auren nisa, ko kuma in ce nisa da maza ke yi da matansu, ko mata su yi nisa da mazajensu, yana cikin ababen da ke haifar mana da ciwon kan nan da ake ce ma migraine. Sannan wannan nisan yana kawo waɗansu maza, yanda zai ya samu kanshi, yana kawo mai illan prostate cancer da dai ire-irensu. Tare da mu a cikin gida, na riga na gabatar muku da baƙin da nake tare da su. Shi sa maudu'inmu na yau shine auren nisa. Zan so in fara da, an ce wai ladies first, amma na so in fara da Malam Ahmad. Batun auren nisa, wani illoli kake gani yake jawowa a cikin anguwanninmu da kuma garuruwanmu?
To, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Auren nisa illolin shi na da yawa, amma mu soma da guda uku.
To, masha Allah.
Na farko, wani na tare da masoyiyan shi ne, sa'an ya tafiya, bai aure ta ba, ya ce za shi nema. Ya alkawali ta zauna ta jire shi, zai zo ya aure ta. Ya ce za shi nema. Tafiya nema ba abin da ka ajiye da ka je ka ɗauko ka juyo ba ne.
Haka ne.
Kuma ba dole ne wanda ya fita ya samu ba, amma duk wanda ya fita manufan shi ya samu ya zo gida. Shi aka zo aka ce to tun da ya ɓata mata lokaci, dole ya aure ta. Ya yadda ya aure ta. Ai wanda ya sani ya bari gida ne ya fita.
Haka.
To amma aka ce ba bai da kaɗan. Da ya fitan, abin da ya fita neman bai samu ba. Kuma kowa ya fita da kuɗi ya fita nema, bai samu kuɗin ba. Bai iya komo bai samu ba. Bai iya komo bai samu ba. Ana cewa na mace wai bayanka ta iya ta yi komai. Gaskiya ne ba gaskiya ba ne, wata ko gabanka ta yi.
Haka ne.
To bayan dai shine da excuse na kowa ke bayarwa. Illan auren nesa cikin kashi 100, 99 illa ne. 99 illa ne ga namijin da na macen duka. Illa ne. Inda ba tafiya ina Accra zan Takoradi in zo ba.
Haka.
Inda ina Accra za ni Belgium, za ni Holland, za ni kaza nema, illan shi is 99%. Wani abu ne illan shi? Ka bar matanka au gidan hayi au gidan family. Abin da kake duban kamar ya entertaining ta ne telephone da saƙo. Ba shi mata ke so ba, ba shi take so ba. To amma da yake ka ɓata mata lokaci kuma ka aure ta, shi ta zauna kamar shi take so ta jire ka, ba gaskiya ba ne. Shawaran wuri biyu ne.
Iyaye na nan ko? Su suka gama aure ko?
Sosai.
Kafin su haɗa auren, sun binkici ɗansu da ke can. Hajji, ki min gafara, wannan ya fita ya ce zai zo 2 years, cikin 5 years ma bai samu ya aje bagan shi ba tukunna. Cikin shekara 5 bai samu ya aje bagan shi ba. Kun yadda ɗiyanku ta zauna cikin shekara 5 ba aje bagi ba tukunna? Mun yadda don muna son ɗiyanmu ta auri boga. Mun yadda don ana aiko dola kullum. Mun yadda ana aiko manyan-manyan phone. Yana cikin amana aure? Insha Allah. To, wurin tambaya yake.
Haka.
To, bari bar yar uwana ta ci gaba kafin.
To Hajiya, kin dai ji abin da Alhaji ya faɗi, wanne ne ƙarin bayanin ki?
Kin gani, auren boga, ni ga ra'ayina, ban goyi ra'ayi ka doki diyanka ka ba boga ba. Don kin gan shi ya doko farko ya ke cewa ba yi aure ba, ala soyayya ne aka te. Wani na nan ba lamarin soyayya ma ba ne. Maybe mu duka mun tashi, mun girma, mun hayyafa, diyanki ya samu hanya ya je Turai. Da ya je Turai, ni ina da diya mace, tana da wanda take so. Da diyanki ya zo, she ni ina son zumuncin da ke tsakaninmu nan mu bari ya yi ƙarfi. She in yi miki magana kwaso yanda za a yi diyanki aure diyana. Kan maybe diyanan nan ba ta son shi, tana da wanda take so, an kuke ta aure shi, ya wuce. Ita kuma nan, ya ke cewa jarabanta nan na bakwai guda ne. Wannan duka iyaye ba su sani ba. Ya wuce bakwai guda ya kai bakwai biyu ya kai, ta fita bayan mijin. Kuma ta je wurin tsofin farkan.
In dai tana da shi ba?
Ai tana da shi. Aka force ta ta aure wanga domin so shi ƙarshen shi nan kin ga kamar zumuncin da ke tsakanin ni da kin nan ya zo ya bata.
Sosai.
Don tun kila ji har ki zo ki gani, ki zo ki yi magana, in ce kila sa ma diyana karya, kin dibiya mata karya. Kan kuma nan ba yi binkicen yariyan an tambaye ta ya ke cewa irin jarabanta ba. Namijin nan kuma ba ki sani ba, can shi ma maybe yana da wani. Kin gani? Imana na da wani maganan da take fari, wai auren watchman. An gina gida a ce kila zaune cikin, kowane wata ala aiko miki. In kika yi magana sha ce miki, me kike so? Ga ki da gida, ga ki da TV, ga ki da AC, ga ki da kaza, me kuma kike so? Ala miki 12. Amma sun manta kamar rabin dare.
Wallahi naki ne.
Rabin dare. She rabin dare ya kai, mace ta zauna tala kidiya AC, wanga ceiling.
Ceiling.
Wani bi mace kila kwance daki da mijinki ma, cikin dare kila feel mijinki ya doki hannunki ya rungume ki kan gado ma, ba ki samu. So shi me kenan?
An yi hasara.
Shi kuma ne sabon abu.
To ni tambaya na a nan shine, watakila yariyan ma virgin ne, ba ta san namiji ba. Ya za a yi a san yanda take? Harija ne, a'a mai kamun kai ne, a'a mai haƙuri ne? Ai ba a iya a gane sai bayan aure. Ita bata san ma kanta ba, don ma bata san me za ta je ta tarar gidan mijin ba. To irin wa'annan 'ya'ya kuma ya za a yi da su?
Kin gani ba, bari in shigo cikin wurin ga. Kin gani virgin, ita ba ta san daɗin namiji ba. So shi ta yi ta yi hankuri. Amma duk wanda ya san daɗin namiji, da wuya mai shi ya hankuri. Haka kuma namijin da ya san daɗin mace, da wuya ya yi hankuri. Kin fahimci magana na? Da wuya mai shi ya yi hankuri. Amma macen da ba ta san namiji ba, ko dama ba ta sani ba ne, ba ta san da daɗin shi ke ba, so shi ta yi ta yi hankuri. Amma macen da ta sani, da wuya ta yi hankuri ta zauna. Kin gani? Don kin san kaman mace in ba ta yawan saduwa da namiji, hailanta na yankewa da sauri.
Sosai.
Hailanta shi ke kawo yawancin mata this time. Kin gan mai shin nan ya samu kaman 35, hailan shi ya yanke.
Mun samu labarin mai 28 ma.
Hailanta ya yanke. Wani kuma ya zo 2 days bai zuwa, kuma ya kai kamar shekara, shi ta gan kamar so biyu kuma. Duka na cikin wannan abin nan. Kuma kin san kamar namiji kuma in ya ce zai kama kanshi game da wannan abu, masturbating ya zo cikin. In wannan bai zo cikin ba, Harakan gay nan ya zo. Kin fahimce ni? Haka kuma mace kuma tana son ta kama kanta, kar a ce namiji ya yi amfani da ita nan, ta nemi yarwanta mace. So shi lesbian ya zo cikin. Kuma mace na lesbian baka ganewa, ila da wuyan mace lesbian ki gane. Amma kin ga namiji gay, yana da very easy ka gane. Kuma mace ta fara lesbian, wallahi in ka zo ko ya da ka taba ta, ba ta jin daɗi. Don yadda yarwanta mace da ta yi wasa da ita ta kai har matuka inda take son ta kai, mijinta bai yi wasa da ita haka nan.
Nan kuma ɗaya.
Wannan kuma sabon magana ne. So da shi in tana son mijinta ya gan kamar tana jin daɗi, da ya fara ya kai wani she ta yi kanta kamar ta wala da abin da mijin ke yi, amma ba pretending Ya zo shi ya samu kanshi, kan ita bata samu kanta ba.
Pretending ya zo kenan. Amma Hajiya, na son shigo wurin ga, in ya samu kanshi, bai kamata ya tambaye ta itan, is she okay, is she satisfied? Ya kamata shi ma ya tambaye ta.
Maza cikin 100, biyar kadai da su yi wannan abu.
Na yadda da ke, Alhaji. Mace ne ba ta san namiji ba, ta yi aure wata 2, wata 3 zuwa shekara, wai za ni nema in dawo, ban daɗewa. Shin bai tambaye ta, "Wance, ina son in tafiya, za ki iya jira na?" A'a, wai za shi ya dawo. A lokacin fa in ta zo da iyayenta, magana za su faɗi, "Oh, za shi nema ne." Ba wanda zai saurare ta, za su tsaya kan ne, za shi nema ne, ki yi hankuri, kwana nawa ne ya dawo. Ya je za shi yi shekara 2, ya yi 3, ya yi 4, ya yi 5, ya yi 10. Ita tsufa take yi, haihuwan nan yanzu yana yankewa da sauri. Alhaji, wani shawara za ka ba irin wa'annan, ko iyayen ko mazan?
To, da farko dai aka ce wai ta ce wai virgin.
Yes.
Bar san daɗin namiji ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jidda. Jidda, ya kike?
Aka ce virgin bar san namiji ba. To, bar san namiji ba ne lokacin da bata yi aure ba ai. Amma gabanin ta aure ba virgin ba ne.
Haka.
Lokacin an fidda ta matsayin virgin, ko da auren kwana 3 ne, balle yadda ake batun ya fita after wannan line. So ita ma tana da same feelings da wanda yake tunanin shi ba virgin ba ne. Issue na yana nan da yawa. Wanda taɓa ni eyewitness, abokina ya aure, da ya aure alkawali ne shi da na macin, in ya aure ƙara ya je Holland. Da ya aure za shi Holland, shi iyayen shi suka kiya, wo shi ta yi ciki, shi tana da ciki sa'an na ya ci. Shi ta ji, da ta ji shi je ta nemi kunkun Milo da toka. Ana zaune cikin gida kawai shi ta zo gaban iyayen ta zauna, shi ta tufar miyo kamar za ta yi amai. Wannan ba gata na gata, true story, close friend. Aka haka nan shi aka ce alhamdulillah, buƙata ya biya. Shi aka ba shi hanya ya wuce, ba ta da ciki, ba ta da ciki. Ita ta fi son ya bar Ghana ya je nema, ce mijinta kuma boga ne, da ce ya zauna har ta yi ciki wurin tana bata lokaci. Shi da ya kai Turai kuma kowa dai kaga matanka ta ɗau ciki wata 1, wata 2, wata 3, akwai fira. Wata 4 ta ce mishi ta samu miscarriage, kuma ya riga ya shiga Turai. Ki gwada min ya za a juya ya zo.
Ya wuya.
Ya wuya. Kuma gaskiya ba a same ta yadda ake so ba. Don shi ka auri matanka ka bari, mu namu tradition da addini da culture mu, ba a taba an zaunar da na mace da namiji kafin a aure su ma a counseling su ba.
Sam.
Ba a taba ba. Ba a damu da feelings su ba. Ba a damu da bambancin da ke tsakanin mace da abin da aka damu a yi aure.
Ya aure.
Ko da namiji da na mace sun dace ko ba su dace ba, an yi aure. She bayan aure sannan ake ganin ba su dace ba kuma an yi aure. Yanzu me ake faɗi mana mace? She dai ke haƙuri. Namijin da ya fita nema, gaskiya ne, batun takarda ba excuse ba ne. Ba bai je Lagos ba, ba Lome je ba, Bai je Togo ba.
Togo ba.
Ya je nema ne gari da nisa, kuma garin da je an bashi kwanakin da zai zauna cikin garin. Kwanaki da yawa da ce an bashi kwana 90, wata 3. Domin bai gwada musu zan zo neman arziki ba, na zo ganin gari ne.
Na zo ziyara.
Wata 3 ya kai. To, wata 3 ya karu da kwana 1, kwana 2, kai ba a san da zaman ka cikin, ba a neman ka cikin gari. To sauran me? Sauran boyewa. To ki ji, kin taba kin ga wani zai fita a boye ya samu biyan bukata?
Babu biyan bukata.
A ɓoye fa shi aka fara ɓoyewa. Ana nan shi ya ɓoye wata 3, wata 4, wata 5. Waɗanda ke ce mu ma haka muka fara fa, haka suke cewa wai duba, fito fili, kai fito fili, ba takarda. Yanzu ya samu takardan wani yana aiki da shi. Takardan wani yana aiki da shi na mai takardan yana karban kuɗin hayin takarda, shi kuma yana biyan kuɗin ɗaki, yana aika matan shi kuɗi. Ya buga shekara 3, shekara 4, shi bai ga garin ba sam, bai da komai. Gaskiya kenan, bai da komai. Yanzu lokacin za a fara zargan juna. Ya ce zai je shekara 2 ne, yanzu shekaran shi 4. Kafin ka zargi mutum, ka yi hankuri, ka san abin da ya shiga ciki. Yawanci waɗanda suka jin ba su gwada gaskiya ga halin da suke ciki. Yawanci iyayen ne ba su gwada gaskiya. Don shi in namiji ya shiga cikin halin da ya kamata ya gaskiya, bai gaskiya ba, kin tun da safe inda matsala ya fara kenan. In kuma yana gaskiya, namiji na gajiya da gaskiya.
Sosai.
Min gafara Allah, namiji na gajiya da gaskiya, don gaskiyan ba abin take son ta ji kullum kenan ba. In kana gaskiyan, wata mace ce baka respecting ta, domin abin da ya zo gaskiyan kana faɗi da ƙarya kuma wani mazan ba su iya ƙarya ba. In kuma kan mix guda ya fi guda ƙarfi. In ka mix ƙarya da gaskiya, guda ya fi guda ƙarfi.
Ya kamata gaskiyan da ƙarfin ko.
Wani abu ne gaskiya, hajiya, mata na yi hankuri, na zo na Holland, wallahi yau shekara 3 ban aiki wo. To wanda bai aiki Holland shekara 3, me zai samu ya aiko gida?
Babu.
Ki min gafara, wani ya taba ce man shi wallahi wuri ya zafi zai kuma wo, shi da saura cikin zafin ya kone.
Subhanallah.
Da ya komo gida ne, wallahi saura cikin zafi ya kone, umman da ta haife shi. Don shi in ya kai lamarin fita, iyaye, abin da ke da amfani in an iya ne, wanda ya fita waje bai takarda ka mai aure. Wanda zai fita waje nema ko ya aure, saki mata. Gas ba dabara. In za ka fita, ba za ka school ba, za ka neman arziki, ka saki mata. Ko ba ka sake ta ba, kul ba da kul ba jima sakin ya zo bayan kun bata ma juna lokaci.
Kin san wani ban gunta bakin shi kan wanga magana. Lokacin da nake tasowa, akwai wani maganan da na sa ma kaina, shine in ni da kaina nan muna soyayya, ba yi aure ba, har ko ka ce mini ka samu visa da ka Turai, ban ce maka komi. Amma ran da ka tashi, na make sure kamar na kusa da kai, ruwan da dan baka sleeping tablet na cikin.
A subhanallah.
Ka sha ka yi kwana, flight ya wuce barka, za ka bar ni? A'a, sam ba taba yi ba. In kuma ban yi na yi wannan ba, muka gamu airport, na bar ka sani kafanka na taka steps in flight.
Ni da
Da na juya wani AC na wuce. Kar ka sa cikin kanka kamar dan zauna zaman jiranka. Wannan dai ban yi. In Allah ya ce ni naka ne, ka zo ka iske. Amma in dai ba haka bane dai, kala wurin da ka jinna aure, kala wurin da ka ji kamar na aure.
Kin san So da yawa akwai waɗansu da ke ɗaukan alkawali, sai ki ga namiji ya je ya yi ma mace alkawali ta zauna shekara 5, shekara 10, shekara ita da kanta ta samu 40 years, 45 years, wai tana zaman jiran wannan namiji. Da yawa mazan suna dawowa ba su auren su. Wasu mazan kuma sun aure su, yanzu shi a zo matsalan haihuwa sai ya kawo rikici. Lokacin zai je ga wata 'yar shila ya auro. Shi sa irin wannan matan in sun yi aure suna da laifi?
Ni ga ni ra'ayi na, wallahi baki da laifi. Kamar yadda na faɗi miki, ni ban zaman jiran namiji.
Haka.
Ni ban zaman jiran namiji. Daban daban da ko dama mun yi auren sannan ka wuce, kuma mun yi auren sannan ka wuce, na bar ka sani. Ko dama tare da kai muke, ka san jaraba na inda yake sayawa.
Ba ni da haƙuri.
Ina da nawa gwargwado.
Saboda shi, in dai lokaci ya kai ka gan abin ba na yi ba ne, don Allah komo gida. Don kowa da inda arzikin shi yake. Komo gida. In dai baka komowa, don Allah bari iyayenka a kashe aure. In kan samu wani can ka aura, ni kuma na samu wani nan in aura. Don ban so a kira ka ala ce maka kaman matanka na fita bayanka ko matanka kaza. Wasu ma ba su fita, ya ke cewa waje o. Kin gan kanin miji ke amfani da ita.
Cikin gida.
Cikin gida, kanin miji. In ita da kanin miji ke gida. In kuma maybe akwai gate man, wani na nan gate man, an ta fita an gani. Wani ya je zo ya faɗi.
So da yawa Hajiya, ba ki ganin so da yawa waɗansu matan ma, kila harkanta ma take fita yi, ba wani ba take bi ba, amma sai ki ga family an sa mata ido, ai ta gaya mai, kana wurin nan matanka na fita, tana fita bayan ka, tana bin wani, tana bin wani.
ni da ke na gida.
Don akwai wani labarin da muka taɓa samu, ko kuma akwai wani scenario da na taɓa sani. Shi wato da iyayen suka ishe shi da complain, kin san me yayi? Ya kunna, da suka call sai tambaye su, yanzu ina take? Wai tana ɗaki. Wai to a sa speaker a kai mata, yana son yi magana. Kin san me ya ce?
Me ya ce?
Wai iyayena ya uwana, wai kina bin maza, abin da zan roƙe ki, kakki ciki, amma yi abin da kike so, amma kakki ciki, don ni ma inda nake wallahi ina da girl, ni ban kama kaina bai sa ban hana ki. To irin waɗanga mutane, kin ga shawaran da ya bata ba dai shawara mai kyau ba ne. Kuma ina jin ya dai magana ne da ya gaji da irin korafin da ake yi. Ka gane, da ya gaji da irin korafin da ake, shi yasa yayi wannan magana. Ƙarshe ma za a ɗauki matan shi ya wuce. Za mu dawo cikin gida bayan mun je hutun gajeren lokaci. Jama'a, ku dakance mu. To jama'a, barkanmu da sake dawowa a nan Gaskiya Plus akan shirin nan namu na zamantakewa, inda muke tattaunawa akan auren nesa. Alai tambaya na na gaba shine, so da yawa iyaye ke gama wani aure, ɗana na Turai yana neman mata, ya zo neman mata wurin, ko ta zo neman mata wurin ƙawarta ko wurin abokin shi. Itan da yake tana Allah Allah, 'yarta kila ta ɗan daɗe gida tana son ta yi aure, so ba ta yin bincike, ɗanki nan da ya je yana da takarda, a'a yaushe zai dawo, ko kuma zai zo ne sannan a ɗaura aure, a'a gidi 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 an kawo kayan lefe, an yi waye waye, oh next month zai zo, a nan da sati 2 a ɗaura aure. Mace ta zauna, yanzu kuma za ta sake zaman jira. La'alla inda tana gidanki wani zai iya hango ta a garin ya aure ta, amma an ɗauke ta kuma aje, yanzu za ta kuma sake me, sake zaman jiran angon da ba a gan shi ba. Irin waɗannan iyayen, wani shawara za a ba su?
Ajiye na farko dai, iyaye yau, waɗansu ba duka ba, su ke jawo ma 'ya'yansu illa. La'alla ke da bauyan Allah ga abuyoyi ne, shi Allah sa naki ta dace ta aure wanda ke Turai. To kin ga ta zo ta yaki buki, ƙarƙashin zuciyanta ta san gobe kin ma kin zo ki tanye ta, ita ma nata she ta aure boga.
Sosai.
To ba bogan da ake aure ba shine matsalan ba. Matsalan nan ne inda ana bin aure yanda asalin aure, ma'ana aure yake, haka duka bai faruwa. Wata mace tana ruwan ni ke da kaina, ni zan aure wanda nake so in sake shi kuma lokacin da nake so. Ai ba haka aure ke tafiya ba. Kafin ki ɗauki ɗiyan cikin ki ki ba wani aure, kin fi kowa sanin halin da ke ciki. Hasatan matan abuyan ki kina jin fira, feedback, abin da ke fitowa daga Turai game da shi. Amma a ba shi yau iyayenmu ke nema ba. Abin da iyayenmu ke nema ne, kin auren ma ɗiyanki boga, ni ma na yi.
Ɗiyan wance ta yi aure, ke ma ya kamata ki.
Boga Turai iri-iri ne.
Haka ne.
Akwai wani boga gare yana gida, sunan shi ne boga ya fita, amma gare yana gida. To she kika hana yariyan wanda ke gida mai jan taruku ko bookman ko secretary, she kika ba wanda gare yana gida. Gaskiya na Allah, auren da ke haɗawa na 'Ya'ya da wanda suke Turai, ya kamata a sake, in ba a bari a ta bincike sosai, kuma iyaye su yadda da binciken da za a kawo. Shine mai Ibrahim zo, Suwaiba ta samu miji, sunan shi Yahuza, yana Holland. Wani Yahuza? Yahuzan gidan su Musa ma Karkwi. Kin ga nan sunan Ibrahim mugun yaro.
Haka ne sosai.
Ga arziki na zuwa yana kora. Inda za a ba maza iko su gwada gaskiya, akwai namiji ma bai so na tura ce ya aji mata gida, bai so. Don mazan da ke Turai sun fi matan da ke gida sanin illan wannan. Kin ga na farko za a zo ne ka aje mata, matan ka ta yi popular daga bank Western Union. Kullum ka ta aikawa, kullum ka ta aika kuɗi Western Union ma zo kai mata kama ko ba ta da IDT an bata, domin an san ga abin da kake aikowa.
Haka ne.
Amma an yi a ƙari ba matanka ba ne. Akwai waɗanda ke Turai sun yi aure uku ba nasu ba ne. An haya apartment, an sa mata ta zama 2 years, ta gaji, ta kwashe kan apartment ta tafiyanta. An sha yin wannan. Auren nisa, zan ce miki waɗanda ke shan wahala cikin auren nisa su ne mazan nan.
Really?
Kwarai kuwa.
Alhaji.
Su ne mazan nan, su ne na mazan. Tambayin me yasa?
Alhaji.
Ni ban goyi ra'ayi maza ba. Don kin gani namiji ya yi gan mace, sha'awan shi tashi, bai yi riƙa ko ya kai shi ya gama wannan lamarin na wannan rana. Amma kin gan mace ta yi ta gan wani namiji, tana ganin what namijin gade inda sha'awanta na ya yi zo, amma ta danne.
inda Sosai.
Ta danne, tana jin jiki amma tana dannewa.
Haka ne sosai.
Kuma bayan wannan, kin ga mazan Turai, wallahi 95% ko 98% kowa na da farko na wurin.
Kwarai, sai a ce ana neman takarda.
Sha ce ala neman takarda, sha roki takarda ala care of da shi. Amma kin ga matan da ke nan gan nan, waɗanda ke fita bayan mazansu, ko da masu la fita bayan mazansu ne, mazan ne ba su sani ba.
Sosai, ko da mai
Ko da masu la fita bayan mazansu, mazan ne ba su sani ba.
Don mai hali dai halin shi.
Mai hali bai barin halinsa.
Haka ne.
Mai hali bai barin halinsa. Kin ga yadda matsalan nan ke, mai hali bai barin halinsa. Kuma yau in kila tare da namiji ya yi tafiya, kika gan kaman ba abin da daki ya ba ne, kai kara a kashe aure ya so ki samu kanki. Namijin kuma in ka gan kaman baka son korafi da yawa, zo ka doki matanka ka wuce da ita.
Tafi da ita. Hajiya, maganan gai tuna mini akwai wata da na sani, ita da mijinta suna tare. Yana kasan waje, yana zuwa yana dawowa, yana yin shekara 2 can, ya zo na yi wata 2 ko wata 1 sai ya tafi. Kuma yana da takarda, yana da komai. Sai yanzu matsalan haihuwa ya yi nisa, haihuwan ya ki zuwa. Sai ta ce mai, "Wane, tunda kana da takarda, ko ka zo ka zauna gida kila shekara zuwa shekara 2, mu gani ko Allah ya ba mu rabo, ko ka tafi da ni. Ni na yadda in na yi cikin zan dawo gida." Hajiya, bin duka ya kiya. Wannan matan fa tana rabuwa da shi ta haihu.
To sai ki san kuma matsalan haihuwan wurin shi yake.
Hajiya.
So shi bai so asirin shi ya tonu.
To ina matan kuma da su suke auren amma su kuma ke kasan waje? Na ga muna ta karkata kan maza.
Kin gani Duka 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 ɗaya ne.
Wani magana kake so?
Da na ce muku aje samu hankuri.
Haka kuma kina
Da na ce muku maza ke shan wuya ba ku tambaye ni ba me yasa?
Alhaji, wani irin wuya?
Masha Allah, dukkan abin da kuke point batun sha'awa, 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 sha'awa kawai, abin da kuke hankalin ku ke kai kenan. Aure sha'awa na ciki, amma ba sha'awa kaɗai ne aure ba.
Haka.
Ba aure ba sha'awa kaɗai ne aure ba.
Akwai ci, akwai sha, akwai sutura, akwai da sauransu.
Masha Allah. Akwai wanda shi ya ɗauki nauyin shi, yana da mata na bayar, tana ciyar da namiji gida. Shi ke wahala yana aikowa, amma tana ciyar da namiji gida. Jiji jiji ke tsaya a ba batun sha'awa ce, ba batun sha'awa ba.
Alhaji, ƙare,
Ki mini gafara. Kamar yadda kika ce, kamar akwai mata sha'awanta wata ta yi ta kai wata guda bata sa da namiji, wata 2, wata kuma kullum. Haka nan kuma akwai maza haka nan, haka nan kuma akwai maza haka nan. Amma in ya kai alkawalin zan fita nema, kin san namiji nashi tuna na farko, zan nemi abin da zai barin da ke asirin mu ya rufu. Ba kowar maza ba, wa'yansu.
Wa'yansu.
Shi wannan lokacin ya fita, abin da ya fita da shi kenan. Ko me ya samu yana hana kowa ya aiko ma matan nashi. Har waɗansu lokaci iyaye na faɗa kamar komin shi Matan shi ne.
matan shi ne. Wani sa'in kuma ba haka
ba haka ba ne. Ya aiko a gina gida, wa zai sa a gina gida? Ba matan shi ba. Matan ba ta gina gida ba, matan da ya aure ba ta gina gida ba.
Wani kenan.
Ɗaya kenan. Na biyu, ya aiko lori, matan ta sayar da lori. Kuma na san kamar kuna da labarin wa'yan ko da bai faru, kuna labarin wannan.
Akwai, mun jiji.
Duk abin da yake aikowa, ita tana da nata manufa daban sam. Ba batun sha'awa kaɗai ba. Sha'awa, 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 in sha'awa ya ci gaba, ka bar aiki muna zo mana komai, sha'awa ya zo bai da sha'awa kuma.
Haka nan ne.
Amma abin da za mu ci gaba da rayuwarmu ya fi ƙarfin sha'awa. Abu guda ne ba ku sani ba. Kamar ta ce kamar ka te in bai baka juyo, ba abin juyowa ba ne. Mijinki ya fita za shi Turai, ki ɗauke shi kaddara. Turai takarda ba lemu ba ne ka fita kai tuntube da shi ba. Turai iri-iri gari ga, amma akwai 99% shi ka gama da aure. Ko Ghana muna da wannan immigration law. Yanzu aka Bayarbe, a zo a ga Bayarbe, ko Allah min gafara na kira iri, a ce wani gari ne ya shigo yana rike da Ghana passport, a wanga mutumin Niger.
Haka.
To matan shi fa?
Yar Ghana.
Bai qualify ba. To namu da zama sauki da ake samun takardar nan. So shi zaka muga namu sauki ne. Yau aka muka auren da ke, muka je muka register, ni dan Ghana ne, ke yan Niger ne, ba wata 3 wata 6 an baki.
Haka.
Turai ba haka bane. Don shi mijin ka ya shiga Turai, ki ce don kin miss shi juya ya komo, ba sauki bane. Bai yiwuwa, ba sauki bane. In shi ta mutu bai juya komo. Baban shi mutu bai juya komo.
Haka.
Bari in ga muku magana ɗaya. Abokina ne sosai. Umman shi ta arrange aure saboda abuyanta, don umman 'ya'yanta biyu kaɗai ne maza. To amma ta ma 'ya'ya mata aure sun fi 20 don mai arziki ne.
Arziki.
Shi zana duba kamar ba Hajjatu 'ya'yan ki fa, shi aka ɗauki ɗaya aka ba ta. Ka bayar, man na da arziki, zauna aikin da kake Turai kana rasa kuɗi, gwada min na ta baka kuɗi.
Na baka kuɗi.
Don ma ina so in ga jikana. Aka yi aka cikin wata 3 Allah ya kawo juna biyu. Shi ya koma. Koma wasu wata 6 shi ta samu miscarriage. Shi umman ta ce ya komo, ta ce umma aikin ba nawa bane. Shi umman ta ce to ai wata 6 na baka, wata 6 ka komo. Wata 6 ran da ya sauko Accra, ya tarar da matan shi ba ta da lafiya, tana hospital. Ya daga airport aka ce je, da ya je ya ga doctor, ce doctor ya ce mishi congratulations, matan ka na da ciki. True, true story, seriously, matan ka na da ciki. Shi kuma ya barta wata 6.
Auren Turai.
Kin ga Maganan da na ce miki kaman ba
Auren Turai bai da easy.
Wani na nan tana da farkanta ko dama aka doki don zumunci yayi karfi, yayi dadi Fine.
Yasa an matsa mata.
So shi in ka wuce ka barta, ta yi ta zagaya wurin farkan. So da shi kagan wangan nan ana so zumunci yayi kyau.
Amma zumunci ya lalace.
Ke kila yi ma mutane Kin gani, aka doki diyan guda aka baki, doki ki ba diyanki. Kin ga inda ya kai.
To yanzu aje wani abu Ne, aje wani abu ne mafita.
Zama dole. Ya sunan shi ajiya. Alhaji ya bamu examples cewa watan na nan mijin na ce yana aiko mata da kuɗi ta yi gini, ta yi kaza, ta yi kaza. Akwai wanda kuma mijin ya aiko mata da kuɗin, ta yi ginin, amma da ya dawo ya daɗe, ya yi shekaru kafin ya zo ta yi gini, masha Allah, kayan da aiko an gyara gida, tana ga mijinta zai zo a buɗe gida. Kisan kafin ya zo ya riga ya nemi mata. Ita inda take family house wurin ya batta, amaryan ya kai gida. Wanga mata ya za ta fi?
Aje ta feel bad.
Ta feel very
Ya dame
Ta yi mai tsakani da Allah.
Ta feel very bad.
Aje ya dame ta, amma abinda kowane lokaci muke fuskantar matsala ne, ana duban buku ne ga bayan shi, ba a taba shiga ciki ba.
Cikin story ba.
Ba a taba shiga ciki ba. Kin gani, abin da ke da wuya ne kullum abin da ya yi ya mata, ba wanda ya samu lokaci ya tambaye ta me ya kawo haka. Allah ba zalimin sarki ba ne.
In kika tsaya tsakaninki da Allah, kika ma mijinki abu tsakaninki da Allah, ya ki ya so, Allah bai bari ya cuce ki.
Alhaji, ba wai ina bin bayan mata don na zama mace ba ne. Wallahi akwai wani namijin, wallahi ko me zaki mai, bai taɓa ya appreciate. Waɗansu haka suke, kamar yadda mu ma matan, wasu matan kuma haka ne. Ko me za ka yi mata, ba za ta appreciate ba. Amma su da yawa mu muna ga kamar mazan sun fi zaluntan mu. Kin gane? Kamar yanzu misali, kamar kuɗin abinci, ya je ya yi shekara 3 don bai samu aiki ba, ke kin yarda kina buga fawo fanki nan, kina ci, kina sha, kina sutura, kina zaman jiran shi. Lokacin da ya fara samu, sai ya ta jibiro miki, yanzu zai aure, a'a, yanzu ya kamata in yi gini. In kin tambaye shi abu, zai ka miki surutai da yawa, wani bi ya daddaka miki sa, kin fitine ni, kin dame ni. Ba ke kaɗai ne mace ba fa, mata na da, yanzu zai san mata na da yawa. Amma zaman da kika yi kina jiran ta, kina jiran shi nan, bai san matan na da yawa ba. Yanzu da ya arzikin, yanzu ya san matan na da yawa. Waɗansu mazan haka suke a
La shakka Hajiya, gaskiya ne maganarki wannan, gaskiya ne.
Duba, Akwai wata abu yana addu'anta kullun ne, kar Allah ya yi ma mijinta arziki.
Nisa.
Ya ba shi na rufa asiri wanda dai ci yau da gobe kade.
Ita Allah na shawara da ita ne. Allah na shawara.
Gaskiya ba bayan ta ba.
Wai ta yi sallah duka, addu'an da take ma Allah kenan, domin wai in yayi kuɗi duka, lokacin bin matan shi ke tashi.
Oh Hajiya, wannan laifin shi ne, ba zan hana, ba zan maka addu'a kai
So shi ita ma addu'anta kenan.
Aje kina ji, aje kina ji.
Kin gani?
Kamar na faɗi ne.
Kin ga Kin ga kowane mace da yanda Allah ya yi ta.
Haka, kowa da irin zuciyan shi.
Haka kuma Fine, kuma abin da ke namiji zai miki, ki kau da kai. Wani mace na nan ba yi mata ya kai wannan. Ta buɗe wuta.
Wata mace na nan ba ya mata kamar. Jama'a, ku dakance mu, za mu je hutun rabin lokaci. In mun dawo za mu buɗe phone line saboda mu ji kuma naku gudunmuwan da za ku ba mu. Ku dakance mu. Hajiya. To jama'a, barkanmu da sake dawowa a nan Gaskiya Plus akan shirin nan namu na zamantakewa. Yau muna tattaunawa ne akan auren nisa. Za ku iya kira mu kan 055-9030393, 055-9030393. Haka waɗanda ke makwabtanmu za ku kira mu kan +233 200 110000, +233 200 110000. Hajiya, kina magana muka je hutu.
Kamar yadda na ce,
Eh.
kin gani, ke mijinki ya yi miki wani abu, ki kau da kai. Wani mijin shi ya yi mai abin da bai kai ke abin da aka yi miki ba, ba ta kau da kai.
Karai.
Don kowa da inda hankurin shi ke sayawa.
Haka.
Saboda shi kin ga wata mace na nan, mijinta na iya yayi mata, yi mata, yi mata, she abuyanta na, ah, wanga duka Allah ya miki kila zaune, don tana ganin kamar ita ba ta tolerate wannan. She ta ce ya zan yi? Ran da hankurin da ya yanke, To ranan an yi bisa a yi kasa, Allah sauke ta, ba ta sauko.
kare. Kuma ranan kowa laifinta zai gani.
Kowa laifinta da ya kai.
Hajiya, mun samu kira daga Najeriya.
Domin ba ta magana.
Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana ne da Auwalu na Dabo daga nan Soba Local Government, Kaduna State, Nigeria.
Mutanen Kaduna, to muna jin ka.
Wato ya aiki, ya gida?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Alhamdulillah. Na gaskiya na ga wannan shirin naku gaskiya ya yi kyau, yana yin kyau gaskiya.
Masha Allah.
Abin da mazaje suke baya kyau. Wallahi ba su da daɗi mutum ya dinga irin wulaƙanta iyalansa da shauransa da wallahi. Na fa gode, na gode.
To mun gode ƙwarai, ni ma ina gaida mutanen Rafin Guza. To kun dai ji wai shiri yayi kyau.
Hajiya, ababen da ke bari namiji ya fita aure kuma wani lokaci yana gazawa yawanci.
Alhaji, mun samu kira. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana? Hajiya Sa'adatu.
Eh, Sa'adatu ne from Makati.
Eh, muna jin ki.
Aha, ni kuma shawaran da nake da shi ne, wallahi in dai ka gan baka iya, ka fita.
Kaka duba ko kana gan kana da wani kaya ka fita ka rufe maka. To in dai wani bai ganka, Allah bai ganka ba.
Haka nan ne.
Ai ba kana yin saboda shi ba, kana yin saboda Allah. Kuma aure ibada ne. Abinda ka san baka ya ka taka dogon Allah. Ba haramun ba ne rabuwa. Rabuwa ba haramun ba ne, Allah bai haramta ba. Isa ya kawo shi cikin aure. Don ya san komai ya yi happen cikin aure. Isa an ka gan baka ya ka zama kai aikin banza, wallahi ka fita.
Hajiya Sa'adatu, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alhairi. To, wai in baka iyawa, gaskiya ka fita.
Ai da other side ke na ce kamar in za ka fita ka saki mata.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Alaikum assalam. Kuna ji na?
Muna jin ka.
Eh. Sunana Muhammad, ina kiran daga Dubai.
To, muna jin ka.
Gaskiya kun gani magana da Alhaji ke faɗi wannan. Kun gani firan da Alhaji ke yin nan.
Eh.
Wallahi gaskiya ne. Auren boga shi ba shi ba ne ba. Yasa mannin mun nan ne yafi suna advice young girls nan su ma su cire idon su kan bogas nan.
Haka.
Kuna ji na ko?
Muna jin ka.
Mannin mun nan ne yafi ku yi musu magana su cire hankalin yaran nan kan bogas.
Haka.
Wani boga ya zo gida ba ku san shi ko ina ba, don ya fito Turai ya zo, ya fito wurin shi ya zo, she ku da kudiyan ku doki ku bashi don ya zama boga. Mu yi hankali da wannan abubuwa. In mai shi ya zo ba a bincike wani aiki yake yi, me yake yi, don ya zama boga an doki diyan an bashi, ya aure ya wuce, she shekaru kuma ya dawo gida. Me kuke expect yaran nan su yi? Kama blame yaran nan, a blame bogas nan.
To, mun gode ƙwarai. Kaji wai kar mu blame yaran nan, mu blame bogas nan da kuma mai iyaye. Alhaji, she kana magana.
To, abin da yasa yawanci aure ke shan wuya bayan ka bar mata.
Alhaji, mun samu kira. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma. Da wa muke magana?
Ni ne, sunana Alhaji Abdulrashid.
Daga ina?
Daga Kumashi.
To, muna jin ka.
So wannan maudu'i naku gaskiya na ji daɗin maudu'in naku ƙwarai. Maudu'in naku gaskiya na ji daɗin shi ƙwarai.
To.
Dan uwana, ko da yake ban san sunan shi ba, ya yi Magana mai ma'ana ƙwarai.
Sunan shi Malam Ahmad.
Maganan da ya yi, wallahi summa tallahi, yau limamin Wenchi, idan ka kawo aure wai ya daura, wallahi sai in dai mai shin boga ne, she tambaya yariyan ina passportinta, ina visanta.
Masha Allah.
In dai ba passport ba visa, wallahi bai daurawa. A auri mace a te a barta, ai shari'a ma bai gwada haka ba. Wallahi saboda shi wannan waje mu duba da kyau ƙwarai.
To, malam, mun gode Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Addini bai yarda da haka ba. Amin.
Allah ya sa mu samu mafita.
Ni ma na gode.
Inda ji wai a duba da kyau. Amma limamin ga da yayi ƙoƙari kenan.
Abin da nake faɗi ne, ai shi abin da nake faɗi, shi bawan Allah yana nema ne. In ya aiko miki shi, ke kina ci, ke baki iya nema ba. Shi yana nema ne, inda da yake nema yana ci ne, ya samu ya aiko miki.
Alhaji, ka sani akwai wani kuma abin da na tuno, shine irin auren nan da ake yi, wai irin Turawan ga da ke, Larabawan ga da ke shigowa, wai zan bai son ya yi zina sai ya zo. Muna jin mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Hajiya Lantana daga Ebony, Accra.
To, Hajiya Lantana, muna jin ki.
Ba wasa ba ne yau dai kun doko babban fira. Kun doko babban fira sosai.
To yanzu auren bogus nan dai, da yawa yaran matan ma ina gan shi mu suka fi so. Su shi mu suka fi so, yasa ba ya yi a yi magana nan da yasa Allah dai muke roka, Allah ya kawo muna mafita.
Amin.
Allah ya kawo muna mafita. Samarin mu da suke nan ga kuma Allah ya ba su aiki nan ga, su zama su yi aure su zama da matansu.
Amin.
Domin ko can ma ba easy ba ne.
Sosai.
Wallahi ko can ma ba easy ba ne. Yasa Allah ya kawo muna mafita. Sannun ku da aiki kuma Allah ya ba da lada.
Amin.
Allah ya ba da. Hajiya, kin yi kyau papa.
Masha Allah.
Eh, kin yi kyau. Allah ya kara, Allah ya kara arziki.
Amin ya Amin summa amin.
Allah ya baki yawancin rai.
Mun gode kwarai.
Salamu alaikum.
Alhaji, Auren ake cewa auren mutu'a kenan ko auren sai ya zo ya aure ta wata 2, wata 3.
Ba da sadaki wata 6, wata kaza don bai su yi Zina.
sai ya tafi. So da yawa ana irin auratayen don mun ga mata da yawa da Larabawan ga 'yan takin ga da sauransu sun shigo sun yi irin wa'annan auratayyan, sun haihu sun tafi kuma ba labarin su. Yasa ya kamata irin waɗanga duka da irin abin ga half caste, Black Americans, musulman ga sukan shigo su yi irin wannan auratayyan nan sai su tafi su basu. Ya kamata a bari iyaye su gane ba kowa zai zo, kaki duba arziki, duba future ɗiyanki.
Haka.
Alhaji.
Haka.
Kin gani, ni yanda ni na fahimci wanga abu duka ba, jan ido ke kawo wanga abu. Yarwa nan ga ta auri boga, ya gina mata gida, ya aiko mata da lori, ko ina da ta ruka tana zuwa da lori, tana dokan man da lori. So shi ni kuma ya kamata nawa kuma ita mata yi haka. Kin fahimce ni? So shi in wani ya zo, in dai mai shi Turai ya fito, ba bincike. Amma inda mutumin nan ba Turai ya fito ba, garin ga yake ne, yanzu da fara wane ne uwan shi, wani aiki yake yi, wani gida yake, dakin da yake cikin nan single room ne ko chamber hall? Ba duban zaman da da su yi na akwai alheri ko ba alheri, akwai kwanciyar hankali ko ba kwanciyar hankali. Wani na nan bai da shi, single room ne, amma in ya yi riga ya aure, Allah na bude mai kofa.
Sosai. Hajiya, mun samu kira.
arziki ya bullo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sannu da yini.
Sannu ka dai, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Muhammad Hafiz daga Adenta.
To, muna jin ka.
Na ce maganan na Alhaji nan babban magana kuwa, mun ji daɗi abin da yake faɗuwa. Na da yake ce wai ba dole ba ne mace a ce wai batun shawa shawa, kowa na da nashi shawa. Da yake mu maza muna da namu, a ce ba mu murika duka, kagan dai ya zo matsala ne. Amma kowace mace kuma ta gani aka wani namiji ta doke shi ka da ni kuma jarabta ne da Allah, mu rika mu yi ta addu'a. Wannan ma'ajiyar ajalanta na ta zo batun yaran nan, dukan nan ba su son aure ne, kuma sun fi gane su ta aure suna bincike sa su dokan bogogi da ya san bogan nan ya wuce. Allah ya na yi muna mai kyau. Magana na da kuke, Allah ya sa albarka.
Mun gode kwarai mutane Adenta, Allah ya biya. To, wai waɗansu na nan don tana son ta fita ne yasa take son auren boga.
Kowa na da manufan shi.
Kowa da irin Eh, kowa da manufan shi. Wata kuma na nan kila soyayya ne, an daɗe an yi soyayya, tana ga shin take so. To amma don tana son ka, bai sa ka in ka je kai ma ka je kai zaman ka ba.
Shin take so, wannan ne mafi alheri gare ki.
Hajiya, ba ba wanda ke zuwa zaman shi. Hajiya, ba wanda ke zuwa Turai ya zaman shi.
Maganar da ya kamata ki tambaye kanki kenan. Wannan ne mafi alheri gare ki.
Hajiya, bari in baki labari, ba wanda ke zuwa Turai ya zaman shi. Ko ya aka ce home sweet home nan ba ƙarya ba ne. Gida fi ko ina daɗi. In kin ga mutum ya je kasuwa bai dawo ba, akwai abin tambaya. Ai bai ce zan je kasuwa ban komowa ba, za ni zo she bai komo ba, akwai abin tambaya. Ba wanda zai je can, ki min gafara na ce duka, ban ce duka, amma cikin 100 80 ba za su je zama ba ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Hafiz ne daga Kumasi.
To Hafiz, muna jin ka.
To, yanzu dai zamanin nan gaskiya matan nan sai dai Allah.
To.
Saboda lamarin ba mu sani ba, jan idon kuɗi ne ko dai wani lamari ne ya shigo wanda Allah kadai ya san ta inda abin ya fara. Saboda yanzu matan da ke nan Wallahi da mazansu ma ba kwanciyar hankali.
Haka.
Balantana kuma mai shin ba shi gari. Lamarin dai sai dai Allah, don yanzu dai to ba mu san ta inda matsalan yake ba.
To Hafiz, mun gode ƙwarai.
Wallahi.
Mun gode, Allah ya saka da alhairi. Alhaji, ni ina ganin waɗansu na nan sun je Turan ko baka samu ba. Alhaji, in ka komo kila ma samun ka nan yake.
Masha Allah.
Shi yasa baka iya ka take risk, kamar tunda na yi shekara 1, shekara 2, shekara 3, na bar iyali, na bar iyaye, na bar ɗiyan wani da na ɗauko amana, bari in dawo gida. Mun samu kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ɗan da ne.
Sannu kai dai, da wa muke magana kuma daga ina?
Na ku daga Sadiya kuke magana daga Yendi.
To Hajiya Sadiya, muna jinki.
Ya ku da gaskiya wasu maza, wa alaikum, kaman ba su da imani ne. Ina ji kamar wasu abun ga unguwan mun ga. Wata da mijinta ta je kasan Turai. Wallahi mijinta yana kasan Turan nan, matan nan tana zaman jiranta har sai da ya dawo. Da ya dawo kuma ya bar matan nan, ya je ya auri matan Tamale. Yanzu mata biyu ya je ya aure, su duka suka fita. Wanga da ta bar gida ta je, ya je kamar shekara da shekaru. Wallahi matan nan yanzu har yanzu ita ma ta je ta yi aure, auren bata zauna ba. Gashi tana zaman banza dai kawai, tana bazawara. Shi ko namijin nan ya auri mata biyu. Mata biyu nan ko guda bai zauna ba. Amma na farin nan dai ta yi ta fama da jira shekara da shekaru.
Tana jiran shi.
Yanzu matan tana zaman bazawara. Shi mijin nan bai da mata ko guda ɗaya.
Kina ba ki ga Allah wancan ya kama shi ba? Tunda ya zo ya sake ta ya aure, Allah ta ya kama shi. Allah ya ba ta miji. Hajiya, mun gode ƙwarai. Mun samu kira ko? To ina ji wannan shine kiranmu na ƙarshe.
Amma ya min daɗi ta ce wasu maza.
Wasu maza. Oh, salamu alaikum, muna da kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ku da haka.
Barka ka dai Hajiya, da wa muke magana?
Na kun san da Jamila ne.
To Hajiya Kande, muna jinki.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbi.
Ai yanzu da duniyar nan ya kai nan ba. Gwamnati kuma ba su da kasuwa. Ya kai ta kawo sun fi su kasuwa. Domin yaran mata nan sun ce wai auren gwada. Ya za ka biyan su kuɗin daki $50, $50, sai su ba su auren gwada. Amma abin da yake su gane ni kamar jarabta. Shi fasikanci ba ke wani ke miji kina huɗu.
Haka.
Ba ke, domin ni na san wanda ke zaune yau da tafi ne. Ya ba da tsakani da miji. Ba wata a jiran shi. Wata wata bayan shi ba. Ni na da ta kasuwa ba, na ta tawa da miji ki da ke ranar ya min da ya san da ta da mai mata.
Allah.
Ta kan da awo shi ta gani. Ya aure shi ba ba. Filani, sai wannan su ki ya ku saboda Allah. In ka lura da lokaci lokaci haka, ka da shi, sai in ba ka da ta kan da aka tana jiranta. Na san mutane dubu ne da ba suna zaune yau haka, suna jiran haka da ya ba kuma ba.
Haka.
Tana nan, tana nan, ba.
Hajiya Jami, lokaci na kwacewa.
Na da miji ta kuma sauƙin ɗakin ta.
To, mun gode.
Kasa a cikin Allah ya gyara kawo mana sauƙi.
Amin, amin, summa amin. Amin.
Amin. Da na cikin zukatansu.
Amin, summa amin, Hajiya Jami, mun gode ƙwarai.
Ba sai ba su duk da ita ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun gode. Allah ya saka da alheri, mun gode ƙwarai. Hajiya, kun dai ji maganar da Hajiya Jami kuma ta ɗauko. Ba ai zai ba ne.
Hajiya, kina ji? To yanzu wanga magana ba yau ya faru ba.
To.
Duk duniya kuma ana yin shi.
Haka ne.
Kullum an zauna a yi magana haka. Wannan menene mafita?
Haka. Menene fa mafita?
Menene mafita? Kamar yanda COVID ya zo, ai duk duniya an taru ana yake shi. Wanga abu kuma ana yawo duk duniya, ba wanda ya tashi ya ce bari mu gashi limamin Wenchi. It's a good step ya ɗauka.
Wallahi babban good step, Alhaji.
Na'am.
Me za ka ce ma namijin da kaga yanzu an ka ana cewa wai in ka shiga Germany da ciki ka haihu za a baka gida, a yi wane ne wane ne, ya sa maza da yawa shi suna Allah inda akwai arziki shi ana ga kamar mata ta ce bari a tura ta, za a je hustling, hustling za ta, shi yana nan ya tura ta ta je ta nemo ta kawo mai ya ci ko ta aiko mai yana ce. Wata mata in ta me yasa kai baka zuwa, zai ce a ni ban zuwa, ke dai je. To waɗannan mazan da ke tura matansu hustling fa?
Na farko dai ba daidai ba ne. Na biyu kuma Allah matan ya kama miji. Wurin Allah na mace da miji duka ɗaya ne. Ba wai don ka zama namiji kai laifi Allah ya ƙyale ka ba. Ko ke da mace, a'a, ya zalunce ta, ya tuce ta, kuma ya sa ta aikin da ya san kaman in an sa ɗiyan cikin shi bai yadda.
Ya dace namiji ya tura matan
Bai dace ba, bai dace ba, haramun ne, bai dace ba. Except in na mace na tana da umma da uba mai jama wuri maka ƙarfi ta ce bar matanka ta zo.
Wannan daban.
Wannan kuma ka yadda ita aka ce ta zo wurin shekara da shekara, amma ba uwa ba uba.
Kai kake cewa tafi.
90% wanda ya sauka Jaman ba uwa ba uba ba miji zai je sauka gidan farka ne. Baka da zaɓi. Na mace da ke faɗi ba ta da zaɓi, don shi ya cuce ta, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne sam.
Allah ya sa mu gane.
Allahumma amin.
Allah ya sa mu gane. Haka kina da wani magana a bakin ki?
Maganan da nake da shi da dan faɗi ne, ina son kira hankalin iyayenmu, irin masama yara a je a aure boga, aure bogan nan, don Allah don Annabi a duba eso a bar wannan abu, don wannan abin nan bai haifan da mai ido. Don yau diyan wani ya samu boga, ya gina gida, ya sayi lori, ya bata tala ila zuwa ila komowa, ba shi ke gwada haka ma in diyanki ta je ta auri boga ta samu wannan ba. Don kowa da abin da ya zo da shi gidan duniya, kowa da arzikin shi, wani bai dokan arzikin wani. Saboda shi neme ma diyanki inda da ta samu kwanciyar hankali, ko da single room ne, wannan ya fi hankalinta kwance, hankalin ke uwan kuma kwance. Amma kaki je ki tura ta inda bai kamata ba.
Hajiya, ba ki ga kamar waɗansu iyayen kuma na nan suna da 'ya'ya mata, kila guda ta auri boga yana ji da ita, gudan bata auri boga ba, ita ma tana da, sai ki ga an fi fifita ita wanda ke auren bogan da yake ana bata dan $50, dan 50 euro, sai ki ga ana fifita ita wannan ya fi ita wanda ke auren mutumin gari. Kin san so da yawa ana yin haka.
Ba so da yawa, so 100 ne.
So da yawa ala wannan abu, amma in kika duba wannan kuma nan ƙarshen shi ya yake zama. Karshen shi Allah na juya abin ne. Sai ki zo wanda aka rena cikin family, ba dokan ba komi da ita nan, yanzu nan ita ne sarauniyan family.
Eh, don mun ga da yawa.
Ita ne maganan da za ta faɗi final.
Sa ce ke don Allah, ga ma mijin wani duba abin da ya yi, da ya zo ya kawo mini kaza, da ya zo ya me mijinki ya taɓa yi?
kawo mini kaza, amma ƙarshen shi Abin na in ta yi hankuri da wannan mijin nan, ta kama faɗi tashi faɗi tashi, ƙarshen shi Allah na juya abin ne.
Kuma akwai waɗansu kuma ya fito ga kuma surukan nan kuma da yake wangana Turai, wangana kasan na gida, sai kiga kamar an fi fifita shi wanda ke gida, wanda ke wajen ya fi wanda ke gida.
Kin san duniya ga yanzu duniya ga
Sai kiga matan su ma soyayyan daban-daban ne.
Daban-daban ne. Kin san kamar yanzu duniyan ga da muke cikin ga, mai kuɗi da shi ake yi, ba talaka ba.
Amma Hajiya, daidai ne?
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ni ban ra'ayin wannan, amma yanzu duniyan ga da muke cikin ga, duba in ku maybe ku bakwai ne, hautan kun shi ke da arziki, ko me za a yi duka sha ce wai a jira she ya zo.
Ya karɓi girma. Sosai. Eh, sosai, haka ne.
Kaga shi babba sha hajiye shi gefe.
An mai da ke walakantacce.
To kin ga yadda lamarin ke tafiya. Saboda shi wannan nan dukan nan ya kamata mu duba mu magance wannan abin nan, domin kin gan kamar shi hautan da ke da arzikin, matan shi ma maganan da za ta fara da shi ake aiki.
To Yanzu ɗazu mun ɗauko batun, ana batun jima'i da dai sauransu.
shi ya kawo kiyayya.
Ya wannan auren nisa, ya tafi ya barki shekaru, wanda mace na nan- Wanda wata mace na nan ta zauna tsakaninta da Allah, to lokacin da ya dawo kin ga ta daɗe So za ta matse yanzu da zai penetrate, sai kiga ta samu cut, sai ta samu infection, sai a ta faman zuwa hospital.
Auren $50.
Kin gane? Sannan kuma gashi wai yana kawo mace ta zaurin hushi, da yake ba mijinta kusa, da abu kaɗan sai ba ta haushi, abu kaɗan sai ba ta haushi. Yasa kin gan yana kuma illata muna me lafiyanmu. Kin gane? Ba batun cin abinci ba, ba batun sutura, ba batun gyaran ɗaki ko gini ko mu da kanmu, yana illata muna mai rayuwanmu, lafiyanmu yana taɓawa. Shi sa ina son ki mini magana minti 1 ko kuma
Kuma kin san kamar feelings ka kuma na komawa baya. In mijinki ya zo ya yi te don yanzu nan ya gudu, ya gudu. Saboda shi ni na roki mazan nan su wa Allah da Annabi, in ka auri matanka, in ka te in alkawalin shekara 2 ne, in shekara 2 ka gan kamar abin ba na yi ba ne, ka wa Allah da Annabi ka kashe kanka, ka yi aikin shekara guda na musamman, ka tattara wannan kuɗin ka komo, establish Aiki gida ya so ku yi.
ka zo ka gida da shi. Second 30.
Domin ko ciki ma ka bar matanka da ciki ka wuce, wa dai zuba kai ballen ta je ta haifu ta same shi easy.
Sauki Alhaji, minti second 30.
Ta ce feelings ya gudu, abi a kamo shi mana.
Sai a bi shi da gudu.
Oh, to shi kenan, abi a kamo shi.
Na kamo shi, kam ya kamo shi an gaji.
To shi kenan.
Kuma kilan ya zo bai kwantar da hankalin shi ba ko shi ma ya yi
Ya zonga ya ke cewa ya karɓi leave wata guda, ya yi bakwai guda can, ya zo ya yi bakwai biyu, dai ko mai bakwai guda. So shi da ka zo ka dame matanka kuma ka kare.
Alhaji, Second 30, me kake da shi da zaka gaya muna?
Hajiya, Allah Ubangiji ya kawo mana saukin lamari.
Amin.
Kuma Allah daidaita mana lamari.
Amin.
Amma wani ma'aikata kaman Gaskiya TV haka ya kamata su ɗauki wani hanya da za su gayyato masu ilimi, masu hankali. Imagine ka buɗe station kama ka sha zo a discuss very important issue, shi a wuce ya ƙare.
Is there.
Ya kamata waɗansu issue ne a ce Gaskiya TV sun initiate wannan discussion. Kuma Allah zai taimake su, domin abin da za su fidda namun mutane da yawa wuta ne. Wani bai da ƙarfi, Allah ka ƙarfin ya sa hannunku, kuma ana ji da ku.
Haka.
A da abin da nake son Gaskiya TV su yi cikin discussion da ake yi da ke zamantakewa, su ta choose very important discussion, so make sure wannan ba an faɗi an wuce ba ne.
Za a nemi solution.
Kwarai kuwa. Ba ka wato na amfani shawarar da ake yi. Mun faɗi, mutane sun ji daɗi, ya yi important, ya ƙare.
Don da yawa sun ji kuma inda suka ji nan suka bar shi.
Kwarai. To amma in an yi through Gaskiya TV, gaskiya zai fito kuma mutane za su amfana. So I'll be more than happy in kun ɗauki wanga abu, ba dai a sha tea a bari ba.
Insha Allah, shayin ba za mu sha shi mu bari ba sai mun ga ƙarshen kofin. To jama'a, kun dai ji yadda muhawarar ya kasance kan batun auren nesa ko kuma auren boga. To iyaye, ina jin wannan matsala hannunku ya fi ƙarfi, domin ku ya kamata ku yi bincike kusan wani irin namiji ya kamata yata ta aura, ko kuma wani irin mata ɗana ya kamata. Turai take ko ƙasan Ghana, Turai take ko ka sani wani hali yake ciki da wani hali zai barta. Taku Hajiya Rama Umar Sanda nake cewa a madadin cameraman ɗina da mai kula min da sauti da producer ɗina da kuma Alhaji mai Gaskiya Plus da kuma ita kanta Gaskiya Plus, wanda muke roƙon Allah ya ƙara mata yawancin rai ya kuma ƙara mata ilimi, don ilimi ne Gaskiya TV ke ba mu. Nan nake dasa aya sai mako na gaba idan Allah ya sake sada mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.